Masu gida.
A ba shiga ba, ba shiga mana. Nan wani rijiya ne ko aga ya cika da haske da daddare, to ba a san me ya faru ba. Me ya faru gaje?
Wallahi wallahi.
Me ya faru?
Haske.
A ina?
Rijiya.
Ai an haska. In muka haska ba za ka gan shi ba.
Mazaje ka sa ba za ka
Gani ba ɗauke na ciki ba.
Mu 'yan jarida ne, 'yan jarida ne. Za mu sha ne, za mu sha. Mu za mu sha ne.
Wai me faru a nan?
Ka yi magana wani.
Me faru?
Wani ya tura ne mazaje. Ruwan ba yanzu za mu sha yanzu haka.
Ka ce me? Ruwan albarka. To ai na ga an kusa kwashe ruwan yanzu.
Eh eh eh, haske ne Allah ya bayyana a cikin rijiya.
Wai me ya faru?
Kai, ni mu dai da ruwa ko muke gani a cikin rijiya, kuma sai haske kawai fau, mu dai ba mu san hasken me ba gaskiya. Yanzu dai gaskiya mun da ya cika take da abun al'ajabi, abun mamaki sai kai.
Kai da gaske abin da ya faru a layin nan, rijiya tana haske.
Wallahi da gaske ne. Ko wayan ka sa kai kyamara, wallahi ba zai ɗauki ba. Duhu za ka gani, amma kai in ka je kalla da idan ka zahiri za ka bari. Ƙasar rijiyar komai kana gani.
Okay. Madobi, ka gani kai da idan ka?
Duk ƙarya ne. Wannan abin duk ƙarya can bari kawai mutane.
Kai ba gani ba?
A ni ba abin da na gani. Duk wani
Kai ka gani?
A ni na shiga cikin gidan. Da na gani yance inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ka gani idan ka?
Yadda na ga mutane na rabun zuwa kallo, na je na leƙa cikin rijiyar da haske. Eh, amma coci ne.
Kana nufin Madobi ya yi ƙarya kenan?
A'a, ni ban ce ai ƙarya, amma coci ne.
Kai me ka gani?
Faɗa oho.
Gaskiya abin da na gani abin al'ajabi ne, saboda gaskiya ya bani mamaki sosai, ya kuma ɗaga ma hankali. Kawai rijiya cikin dare sai a ga haske, kuma ba toci ba ne a ciki.
Wai kana tunanin ba coci ba ne?
Gaskiya ina zargin gol ne. Gaskiya mana je mu je mu kwashe rijiyar gidan nan.
A yanzu haka naka dai mutane sai jigilar ruwa suke.
Wai ne na ƙarfi ya ce.
Kai ka tsaya mana.
Kai tsaya. Yawwa.
A haska ne.
Hoto za ka ɗauka a yau.
Baya nuna.